Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kamar dai kullum na ragona Dadi Hikima inkiya Abale Ojo Sanda. Wato na ɗauki wannan bidiyon ne ba don komai ba sai don masoya, in tela muku cewa yau Asabar ya kamata a ce na sheko muku Sanda episode 10. To abin da yake faruwa shine last week, idan ba za ku manta ba, episode 9 na totso shi da yawa. Ya kai wajen minti 50 da ɗanka. To episode biyu na haɗe. Dalili kuwa shine akwai wani gida a episode ɗin baya da masoya ba sa son gidan, sun gaji da gidan. So a episode 8 za a fito daga gidan, kuma 9 zan koma, 10 in fito. To wannan jiran da masoya za su yi su ga na sake koma yana ɓata masa rai, shi isa kawai na haɗe shi lokaci ɗaya na sheko muku shi. So ina mai ba ku haƙurin cewa mun tafi hutu, amma hutu ne na takaitaccen lokaci, domin halin da ake ciki yanzu mun fara ɗaukar shooting ɗin fim ɗin Sanda season 2. Saboda haka nan ba da daɗewa ba, da yardar mai duka, za mu da mu ci gaba da haskawa. So ina mai ba wa masoya haƙuri, satuttuka kaɗan za a yi, da yardar mai duka ba za a daɗe ba, za a ci gaba. Kuma yanzu ɗaukar da muka yi da yawa ma muka ɗauka, za a daɗe ma kafin a wani tafi wani hutun. So ina alfahari da ku saboda ku nake. In ba da ban ku ba, ba zan ba. Sai da na yi wajen sati 4 ina ji ma ina sakawa ba a karɓi channel ɗina ba. Sai da na saka sati na wajen 5 ina ji aka karɓa. Kuma ban fasa sakawa ba saboda ku. Ko da duka na saka ba a karɓi channel ɗin ba, ba zan daina ba. Saboda ku nake. Idan har a lokacin na ce na daina saka sai an karɓa, daga cikin masoya ko mutum biyu ne suka ji ba su ji daɗi ba, ba zan ba. So comment ɗin da kuke yi, marubutan suna amfani da comment ɗin, an tarkata wannan comment ɗin haka da yadda suka rubuta aka sake shigarwa, aka yi modifying ɗin wasu abubuwa. So in Allah ya yarda dawowar da za a yi zai ƙayatar fiye da yacce aka yi a baya. So ko da yaushe muna alfahari da ku. Wanda bai subscribing ba ya danna subscribing Dadi Hikima TV, ya kuma danna wannan notification ɗin ƙararrawa. Da zarar na sheƙo ka zama na farko, ko ki zama na farko wanda za ku hau premiere ku kalla. Inda rabbana.